Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke bayani akan ma'anonin hadisan littafin Riyadus Salihin. Idan ba manta ba, a darsan da suka gabata mun faro bayani akan babin raja, mana babin da yake bayani akan mahimmancin ƙaunar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kai ƙarshen babin ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara lokaci halarsa. A yau za mu ci gaba daga babin da yake gabansa. Na'am.
قال رحمه الله: باب فضل الرجاء.
Babin da yake bayani akan falalar ƙaunar rahamar Allah da gafararsa.
قال الله تعالى إخبارا عن العبد الصالح:
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a lokacin da yake ba da labari game da managarcin bawa.
وأفوض أمري إلى الله.
Ina miƙa al'amarina zuwa ga Allah.
إن الله بصير بالعباد.
Tabbas Allah mai gani ne ga duk abin da bayi suke aikatawa.
فوقاه الله سيئات ما مكروا.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi daga munanan makircin da suka ƙulla.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
قال الله عز وجل:
Allah mai girma da buwaya yana cewa:
أنا عند ظن عبدي بي.
Ina nan daidai inda bawa na ya zace ni.
وأنا معه حيث يذكرني.
Ina nan inda bawa na ya ambace ni.
والله لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم يجد ضالته بالفلاة.
Na rantse da Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya fi farin ciki da tuban bawansa fiye da ɗayanku wanda ya samu dabbarsa da ta ɓata a tsakiyar daji.
ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا.
Duk wanda ya kusance ni da taƙi, to zan kusance shi da zira'i.
ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا.
Duk wanda ya kusance ni da zira'i, to zan kusance shi gwargwadon tsawon mutum.
وإذا أقبل إلي يمشي أقبلت إليه أهرول.
Idan ya kusanco ni ya gabato ni yana tafiya, ni kuma zan gabato shi ina sauri.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية في الصحيحين: وأنا معه حين يذكرني.
A wata ruwaya ta Sahihain, ni ina tare da shi lokacin da ya ambace ni.
وعن جابر رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام يقول:
An karɓo daga Jabir ɗan Abdullah yana cewa ya ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kafin ya mutu da kwana 3 yana cewa:
لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل.
Kada ɗayanku ya mutu face yana kyautata zato ga Allah Maɗaukaki.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي.
Ya kai ɗan adam, matuƙar ka roƙe ni kuma kai fatan alkhairin da yake wajena, to zan gafarta maka kuma ba zan damu ba.
يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك.
Ya kai ɗan adam, idan da a ce zunubanka za su kai girgijen sama kuma ka nemi gafarata, to da na gafarta maka.
يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة.
Ya kai ɗan adam, inda a ce za ka haɗu da ni kana da zunubai waɗanda sun kai cikin ƙasa, Sannan ka haɗu da ni ba kai shirka da Allah da komai ba, to da na zo maka da cikinta na gafara.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
An rawaito shi daga Tirmizi, kuma shi Tirmizin ya ce hadisi ne ingantacce.
باب الجمع بين الخوف والرجاء.
Babin da yake magana akan haɗa wa tsakanin tsoron azabar Allah da kuma fatan rahamarsa, mana kada mutum ya zama da'iman kawai yana fatan rahama, kada kuma koyaushe ya zama yana tsoron azabar Allah, ya zama tsaka-tsaki, yana tsoron azabar Allah kuma yana fatan rahama Allah.
اعلم أن المختار للعبد في حال صحته أن يكون خائفا راجيا.
Malam yake cewa ya kamata ka sani cewa abin da aka fi so ga bawa idan yana lafiya ƙalau, to ya tsaya tsaka-tsaki tsakanin tsoro da kuma fatan rahamar Ubangijinsa.
ويكون خوفه ورجاؤه سواء، وفي حال المرض يتمحض الرجاء.
Idan kuma yana halin rashin lafiya, to sai ya yi fi ƙarfafa fatan rahamar Allah Maɗaukaki.
وقواعد الشرع من نصوص الكتاب والسنة وغير ذلك متظاهرة على ذلك.
Akwai ƙa'idojin shari'a daga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke ƙarfafa hakan.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa:
فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Babu wanda yake amincewa makircin Allah sai waɗanda suke masu asara.
وقال تعالى: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa babu wanda yake yanke ƙauna daga alkhairin Allah sai waɗanda suka kafirta.
وقال تعالى: إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah Ta'ala yana cewa tabbas Ubangijinka mai saurin uquba ne, kuma tabbas Ubangijinka mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne.
وقال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم.
Allah Ta'ala yana cewa tabbas waɗanda suka yi nagarta suna cikin ni'ima, tabbas waɗanda suka aikata ayyuka marasa kyau suna cikin wutar jahim.
وقال تعالى: فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
Allah yana cewa tabbas dukkan wanda ɓangaren ayyukansa na lada ya zama ya yi nauyi, to tabbas yana cikin rayuwa yardajiya.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
Kuma dukkan wanda ayyukansa na sharri suka yi rinjaye, to tabbas uwarsa ita ce hawiya.
وما أدراك ما هي نار حامية.
Me ya sanar da kai abin da ake nufi da hawiya? Wata wuta ce wacce take tana da zafi, tana da ƙuna.
والآيات في هذا المعنى كثيرة.
Ayoyin da suka zo akan wannan ma'anar suna da yawa.
فيجتمع الخوف والرجاء في آيتين مقرونتين أو آيات أو آية.
Mafi rinjayen ayoyin Alƙur'ani za ka ga tsoro da kuma fatan rahamar Allah yana haɗuwa a aya ɗaya, wani lokacin kuma ka ga ayoyi guda biyu a haɗe ko kuma sama da haka. Ma'ana wata aya tana magana akan fatan rahamar Allah, wata kuma tana magana akan jin tsoron azabar Allah.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد.
Idan da a ce mumini ya san uƙubar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanaza, to babu wanda zai yi fatan zai shiga aljanna.
ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من رحمته أحد.
Idan kuma da a ce kafiri ya san abin da yake wajen Allah na rahama, to da ba wani kafiri wanda zai yanke ƙauna daga rahamar Allah.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا وضعت الجنازة واحتملها الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka ɗauki jana'iza za a tafi da ita kabarinta, to idan ta kasance managarciya ce za ta dinga cewa ku gabatar da ni, ku gabatar da.
وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها، أين تذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمعه صعق.
Idan ta kasance mutumiyar banza to da ta dinga cewa ya kai canta, ina za ku tafi da ita? Kowa yana jin sautin da take faɗa in banda mutum, inda a ce mutum zai ji sautin ta to da ya halaka.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa
الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله، والنار مثل ذلك.
aljanna ta fi kusa da ɗayanku fiye da hancin takalminsa, ita ma wuta haka ta fi kusa da shi fiye da hancin takalminsa. Ma'ana koyaushe zai iya aikata wani ɗan ƙaramin aiki ya jawo mai shiga aljanna, kamar yadda zai iya aikata wani ɗan ƙaramin aiki ya jawo masa shiga wuta.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
باب فضل البكاء من خشية الله تعالى وشوقا إليه.
Babin da yake bayani akan falalar yin kuka saboda tsoron Allah da kuma fata da shauƙin haɗuwa da shi.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
suna faɗuwa a kan haɓarsu suna yin kuka, shi kuma wannan kukan sai ya sa Allah ya ƙara musu tsoronsa da kuma ƙasƙantar da kai zuwa gare shi.
وقال تعالى: أفمن هذا الحديث تعجبون
Allah yana cewa yanzu saboda wannan zancen kuke yin mamaki,
وتضحكون ولا تبكون.
kuke yin dariya ba kwa yin kuka?
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa
قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي القرآن.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min karanta min Alƙur'ani.
قلت: يا رسول الله، أقرأ عليك وعليك أنزل؟
Sai na ce ya manzan Allah, yanzu na karanta maka Alƙur'ani tare da cewa kuma kai aka saukarwa da Alƙur'anin?
قال: إني أحب أن أسمعه من غيري.
Sai manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce aini ina so in ji Alƙur'ani ne daga wani na.
فقرأت عليه سورة النساء حتى جئت إلى هذه الآية: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ya ce sai na karanta masa Suratun Nisa har na zo kan wannan ayar wacce take cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. To yaya kuma idan muka zo da mai shaida daga kowace al'umma, kai ma muka zo da kai a matsayin shaida ga waɗannan.
قال: حسبك الآن.
Lokacin da na kai wannan ayar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun ka tsaya a iya nan.
فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان.
Sai na waiga na ga idanuwansa suna hawaye.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah yarda da shi, yana cewa
خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط.
ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi wata huɗuba wacce ban taɓa jin irinta ba.
فقال: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا.
Sai yake cewa inda kun san abin da na sani to da kun yi dariya ‘yar kaɗan kuma da kun yi kuka mai yawa.
قال: فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم لهم خنين.
Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rufe fuskokinsu suna ruri.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع.
Duk mutumin da ya yi kuka saboda tsoron Allah ba zai shiga wuta ba har sai idan nono zai iya komawa cikin hantsa, hantsa akuya ko kuma dabba.
ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم.
Ƙurar yaƙin ɗaukaka kalmar Allah da kuma hayaƙin jahannama ba su haɗuwa a guri ɗaya.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله.
Mutum bakwai Allah yana yi musu inuwa a cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai inuwar shi.
إمام عادل،
Shugaba adali,
وشاب نشأ في عبادة الله تعالى،
da saurayin da ya taso a cikin bautar Allah,
ورجل قلبه معلق بالمساجد،
da kuma mutumin da zuciyarsa take rataye da masallatai,
ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه،
da mutane biyu waɗanda suka haɗu a kan soyayya saboda Allah kuma suka rabu a kan haka,
ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله.
da kuma mutumin da mace mai daraja mai kyau ta kira shi amma sai ce yana jin tsoron Allah,
ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه.
da kuma mutumin da ya sadaka ya ɓoye ta ba wanda ya sani,
ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه.
da wanda ya tuna Allah yana shi kaɗai kuma yi hawaye.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Shikhkhir, Allah ya yarda da shi, ya ce:
أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي،
Na je wajen manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na same shi yana sallah.
ولجوفه أزيز كأزيز المرجل من البكاء.
Sai na ji wata ƙara daga cikinsa tana fitowa kamar ƙarar tukunya idan tana kan wuta saboda kukan da yake rurawa.
حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي في الشمائل بإسناد صحيح.
Tirmizi da Abu Dawud sun rawaito wannan hadisin da sanadi mai inganci.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بن كعب رضي الله عنه:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce da Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah ya yarda da shi:
إن الله عز وجل أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا.
Ya ce Allah ya umarce ni in karanta maka lam yakunil ladhina kafaru.
قال: وسماني لك؟
Ya ce kuma ya ambaci sunana a wajenka?
قال: نعم.
Ce eh.
فبكى.
Sai Ubayyu ɗan Ka'ab ya kuka.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال أبو بكر لعمر رضي الله عنهما بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Abubakar ya ce da Umar, Allah ya yarda da shi, bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam:
انطلق بنا إلى أم أيمن رضي الله عنها نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها.
Zo mu je wajen Ummu Aiman mana mu ziyarce ta Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar ta.
فلما انتهينا إليها بكت.
Lokacin da muka je wajenta sai ta kama kuka.
فقالا لها: ما يبكيك؟
Sai suka ce da ita, me yasa kike kuka?
أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Yanzu baki san cewa abin da yake wajen Allah ya fi alkhairi ga manzon Allah ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi?
قالت: إني لا أبكي أني لا أعلم أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء.
Ta ce, ba ina kuka ba ne saboda ban san haka ba, ina kuka ne saboda wahayi ya yanke daga sama.
فهيجتهما على البكاء فجعلا يبكيان معها.
Sai ta sa su kuka, su ma sai suka ci gaba da yin kuka.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه،
Lokacin da ciwo ya tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam,
قيل له في الصلاة فقال:
sai aka ce, ya manzan Allah, ya za a yi da sallah tun da gashi kana fama da rashin lafiya? Sai ya ce,
مروا أبا بكر فليصل بالناس.
Sai ya ce, ku umarci Abubakar ya yi sallah da mutane.
فقالت عائشة رضي الله عنها: إن أبا بكر رجل رقيق إذا قرأ غلبه البكاء.
Sai Nana Aisha take cewa Abubakar fa mutum ne mai sanyin zuciya, idan ya karanta karatu a inda kake tsayawa kai sallah to kuka zai rinjaye shi.
قال: مروه فليصلي.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa ku umarce shi ya yi sallah.
وفي رواية عن عائشة رضي الله عنها قالت:
A wata ruwayar daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
إن أبا بكر إذا قام مقامك لم يسمع الناس من البكاء.
Idan Abubakar ya tsaya a matsayinka to mutane ba za su iya jin karatu ba saboda kukan da zai dinga yi, in ji Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أتي بطعام وكان صائما.
An karɓo daga Ibrahim ɗan Abdurrahman bin Auf yana cewa an taɓa zuwa wa da Abdurrahman bin Auf, wato mahaifinsa kenan, da abinci a lokacin yana azumi.
فقال: قتل مصعب بن عمير رضي الله عنه وهو خير مني، فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة، إن غطي بها رأسه بدت رجلاه، وإن غطي بها رجلاه بدا رأسه.
Yake cewa an kashe Mus'ab ɗan Umair kuma ya fi ni a wajen Allah, amma ba a samu abin da za a yi masa likafani ba sai wani bargo, wanda wannan bargon idan aka rufe ƙafafuwansa da bargon sai kansa ya bayyana, idan kuma aka rufe kansa sai ƙafafuwansa su bayyana.
ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط.
Mu kuma gashi an yalwata mana duniyar kamar yadda kuke gani.
أو قال: أعطينا من الدنيا ما أعطينا.
Ko kuma ya ce an ba mu duniya abin da aka ba mu.
قد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا. ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام.
Ya ce ina tsoron kada ya zama kyawawan ayyukanmu ne aka gabato mana da su, sannan ya ci gaba da yin kuka ya bar abincin ya kasa ci.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي أمامة صدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Umama Sudai bin Ajlan Albahili, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ليس شيء أحب إلى الله تعالى من قطرتين وأثرين.
Babu abin da ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala Fiye da ɗigo biyu da kuma alamomi guda biyu.
قطرة دموع من خشية الله.
Ɗigon hawaye saboda tsoron Allah.
وقطرة دم تهراق في سبيل الله.
Da kuma ɗigon jinin da ake zubarwa saboda ɗaukaka kalmar Allah.
وأما الأثران فأثر في سبيل الله تعالى وأثر في فريضة من فرائض الله تعالى.
Amma alamomi guda biyu, ma'ana tabbai guda biyu waɗanda Allah ya fi so, to shine taban da aka samu a wajen yaƙin ɗaukaka kalmar Allah da kuma taban da aka samu saboda aikata wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne wanda yake mai kyau.
وفي الباب أحاديث كثيرة منها حديث العرباض ابن سارية رضي الله عنه قال:
Yake cewa a cikin wannan babin akwai hadisai da yawa, daga ciki akwai hadisin Irbad bin Sariya, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون.
Yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata a gare shi ya yi mana wani wa'azi wanda zukata suka raurawa kuma idanuwa suka zubar da hawaye.
باب فضل الزهد في الدنيا والحث على التقلل منها وفضل الفقر.
Saboda ƙurewar lokaci, insha Allahu ta'ala za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a darasi na gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.